A yau ne cika kwanaki 136 ana gwabza yaƙin ƙasar Isra'ila da ƙungiyar Falastinawan Gaza. A wani sabon rahoto da ƙungiyar ta fitar a shafinta na Telegram a jiya Lahadi, ta bayyana cewa kawo yanzu sojojin Isra'ila sun kashe Falastinawa sama da 28,000, kaso 75 daga cikinsu ƙananan yara ne, mata da tsofaffin mutane. Sama da Falastinawa 7,000 ne suke ƙarƙashin baraguzai, har yanzu an kasa ceto su. Adadin waɗanda suka jikita kuma sun haura wa 68,000, su mafi yawancinsu ƙananan yara ne a cewar ƙungiyar, kamar da ma'aikatar lafiyar Gaza ta bayyana a jiya 18 ga watan Fabrairun shekarar 2024. A wani sabon hari da sojojin Isra'ila suka kai asibitin Al-Ahli a shekaran jiya, kamar da ƙungiyar ta bayyana, sun kashe Falasɗinawa 471, likitoci 46. Jami'an hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Falastinu reshen Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA su ma an kashe guda 158 tare da jikkata 26. Bugu da ƙari, sojojin Isra'ila sun kaddamar da kame a zirin Gaza. A sayan da haka an daina ganin Falasɗinawa 2,800 da ƙungiyar ke sa ran cewa ita ta kama su, tunda babu wani rahoto na mutuwarsu. Kazalika akwai hotuna da bidiyoyi da suka kara da shafukan sada zumunta da ke nuna sojojin Isra'ila suna yi wa Falasɗinawa zandar tare da azabtar da su. Wannan gabaki ɗaya fito ne daga sabon rahoton da ƙungiyar ta fitar a shafinta na Telegram a jiya Lahadi. Masu kallon, duk dai a cikin bidiyon namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Brazil da ake wa lakani da Lula ya kwatanta kisan da Isra'ila ke wa Falastiniyan Gaza da kisan da aka wa Yahudawa a Holocaust. Netanyahu kuma ya matuƙar jin haushin hakan domin ya mai da martani. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi watsi da buƙatar 'yan ƙasa da a gudanar da zaɓe cikin gaggawa yayin da 'yan ƙasar ke gudanar da zanga-zanga suna kira da Netanyahu ya sauka ya ba su guri. Ƙasar Amurka na ci gaba da ƙauracewa duk wata buƙatar tsagaita wuta da wata ƙasa za ta kawo teburin Majalisar Ɗinkin Duniya domin ajiya ta kuma yi yayin da ƙasar Algeria ta kawo irin ƙudurin bisa teburi. Kazalika za ku ji cewa ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta yi kirarin cewa ta kai sabbin hare-hare zuwa kudancin Isra'ila. A yau dai labaran namu za su karkata ne ga baki ɗaya akan yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Falastinawan Gaza. Don ba mu gudunmuwar ku, ku yi amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakure Data Swap wajen samun ingantacciyar data mai rahusa. Za ku iya sauke manhajar mu akan wayanku na Android ta hanyar garzawa zuwa Play Store. Ga masu amfani da iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku yi amfani da manhajar mu domin nuna mana gudunmuwar ku. Shugaban ƙasar Brazil da ake kira da Luiz Inacio Lula da Silva ya zargi ƙasar Isra'ila da aikata laifin kisan ƙare dangi kan Falastinawan zirin Gaza. Sannan kuma ya kwatanta kisan da ƙasar Isra'ila ke wa Falastinawa a zirin Gaza da kisan da Adolf Hitler ya wa Yahudawa a yaƙin duniya na biyu wanda aka sani da Holocaust. Inda yake mai cewa hakika abin da ke faruwa a zirin Gaza kisan ƙare dangi ne. Ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai a birnin Addis Ababa lokacin da ya halarci taron ƙungiyar tarayyar Afirka wato AU a jiya Lahadi. Ya kuma ci gaba da cewa wannan ba yaƙin soji da soji ba ne, yaƙi ne tsakanin sojojin da suka shirya sosai da kuma mata da ƙananan yaran zirin Gaza. Abin da ke faruwa akan Falastinawan zirin Gaza bai taɓa faruwa ba a tarihi, face wanda Adolf Hitler ya jagoranci ƙungiyoyin Nazi suka kashe Yahuda miliyan 6 a yaƙin duniya na biyu. Bayan waɗannan kalamai da Lula ya yi, ministan harkokin wajen ƙasar Isra'ila ya kira ƙasar Brazil domin ya tsawatar musu akan abin da shugabansu ya faɗi, inda yake mai cewa babu wanda ya isa ya keta haƙƙin Isra'ila. Ya bayyana haka ne a shafin sa na Twitter, ya kuma ƙara da cewa zai kira wakilan ƙasar Brazil a yau Litinin domin su tattauna akan wannan lamari. Kazalika shi ma Prime Minister ƙasar Isra'ila abin ya matuƙar ci mai tuwa ƙwarya, inda ya bayyana kalaman Lula a matsayin abin kunya babba, inda yake mai cewa yaƙin da suke yi san bai kama da na Holocaust ba, kawai dai Isra'ila na kare kanta ne saboda tana da damar yin hakan, kuma danganta Isra'ila da Hitler ko ƙungiyoyin Nazi tamkar tsallake jan layin da aka shata ne, wato an kai su bango kenan. Netanyahu dai ya bayyana hakan ne a wata sanarwa da ya fitar a jiya Lahadi. Shugaban ƙasar Brazil Lula shekarunsa 78 ya yi Allah wajen da harin da ƙungiyar Palestinian Gaza ta kai zuwa ƙasar Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata. Amma bai kai ciki ba domin sai da ƙara yin kakkausa suka kan ƙasar Isra'ila akan irin kisan da take wa Palestinian na gilla ba tare da ta nuna damuwa ba. Sannan kuma Lula ya ƙara yin wata kakkausa sukan kan matakan da ƙasashen yammacin duniya suka ɗauka a kwanan nan na dakatar da bayar da agaji ga hukumar da ke kula da 'yan gudun hijira ta Palestine reshen Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNRWA, bayan da ƙasar Isra'ila ta zargi wasu ma'aikatan ƙungiyar da hannu a hare-haren da aka kai musu a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar da ta gabata, duk da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta karyata hakan. Bugu da ƙari, Lula ya gana da Prime Minister ƙasar Palestine Muhammad Shatayan a ranar Alhamis da ta gabata, inda ya gaya masa cewa ƙasar Brazil za ta ƙara hannu a gudunmawar da take baiwa hukumar UNRWA. Ya kuma shawarci ƙasashe masu bin gaskiya da goyon bayan gaskiya su yi hakan. Lula ya ce a lokacin da ya ji duniyar masu arziki sun ce sun dakatar da bayar da agaji ga Palestinian Gaza, sai tunani akan irin wayewa da girman waɗannan mutane a siyasa, haka girman rashin tunani da tausayi yake a zukatansu. Sun zaɓi su bi son zuciya a maimakon nuna jin kai akan al'umma. Inda Lula ya ƙare da wata karin magana mai zafin gaske da ke cewa Ya kamata mu daina zama ƙanana a lokacin da muke neman girma. Wannan karin magana dai na kamanceceniya da kamar a ce ana girma ana cin ƙasa. To Allah Ubangiji ya kyauta. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sake yin watsi da kiraye-kirayen da 'yan ƙasar suke yi na a gudanar da zaɓe da wuri, yayin da dubbunan 'yan ƙasa suka fantsama kan manyan tituna a birnin Tel Aviv da birnin Kudus, inda suke kira da Netanyahu ya sauka daga kan karagar mulki. Tun bayan harin da aka yi musu a ranar 7 ga watan Oktoba, farin jinin Netanyahu ya yi matuƙar raguwa a zukatan 'yan ƙasar, duk da cewa yana iya ƙoƙarinsa wajen saka gidajen jaridan ƙasar yaɗa propaganda. Amma dai tun daga wannan wata na Oktoba, 'yan ƙasar suka fara kira-kira da sauka ya ba su guri, dama can wasu na da cikinsa. Zanga-zangar adawa da mulkin Netanyahu dai ta lafa a ƙarshen shekarar ta gabata zuwa cikin sabon shekarar 2024. Sai gashi a shekaran jiya Asabar da jiya Lahadi sun ƙara fitowa kwansu da kwarkwatarsu, inda suke kira da a gudanar da zaɓe cikin gaggawa ko kuma Netanyahu ya kauce wani ya hau. Dubbannan mutane ne 'yan ƙasar suka bijiro dokokin hukumar 'yan sandan ƙasar na haramta manyan gangami a birnin Tel Aviv, kamar yadda kafofin yada labaran ƙasar suka fitar a jiya Lahadi, duk da cewa wannan taron kaɗan ne bisa wanda suka yi na farko-farko. Sai ta amince da kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Kuma Isra'ila ta saki dubbannan Falasɗinan Gazan da ta tsare a gidajen yarinta. Manufofin Netanyahu dai shine gamawa da ƙungiyar Falasɗinan Gaza har kwano, amma dai babu alamun zai iya yin hakan. Sai dai kashe Falasɗinan Gaza da ba su je ba su gani ba ake ta yi, yayin da ƙasashen Laraba suka zauna suka zura ido. Ƙasar Masar da Qatar ne ma kaɗai suke taɓa wani abu, musamman ma ƙasar Qatar, ita da take ta zirga-zirga tun daga lokacin da aka fara wannan yaƙi zuwa yanzu. Har yanzu dai an kasa ganewa ƙasar Amurka, duba da irin raba ƙafa da take da wasa da hankalin mutane. Sakataren harkokin wajen ƙasar Amurka Antony Blinken ya je ƙasar Qatar domin tattauna akan batun kawo ƙarshen wannan yaƙi. Amma kuma a Majalisar Ɗinkin Duniya Amurka ta ci gaba da ƙauracewa duk wani ƙuduri da zai kawo ƙarshen wannan yaƙi. Hakan ya sa mutane ke tunanin cewa shin ko dai Amurkan guda biyu ce. Wakilan gwamnatin Joe Biden sun yi watsi da sabon ƙudurin da ƙasar Algeria ta kawo teburin kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Lahadi, da ya buƙaci da tsagaita da wuta cikin gaggawa, lamarin da ke nuna yadda ƙasar Amurka ke ci gaba da amfani da ƙarfin diflomasiya wajen daƙile duk wani kira-kiran kawo ƙarshen wannan yaƙi. A jiya Lahadi 18 ga watan Fabrairun shekarar 2024, Amurka ta ki amincewa da buƙatar kwamitin sulhun Majalisar Ɗinkin Duniya na kawo ƙarshen yaƙin Isra'ila da ƙungiyar Falasɗinawan Gaza. Kazalika a ranar 8 ga watan Disamba shekarar ta gabata, Amurka ta yi amfani da ƙarfin ikonta wajen daƙile shawarar neman tsagaita wuta. Kimanin makonni 2 bayan haka, a ranar 22 ga watan Disamba shekarar da gabata, Amurka ta amince da buƙatar shigar da kayan agaji zirin Gaza, amma kuma ta zaga ta bayan gida ta cire amincewarta na kawo ƙarshen yaƙin. Kuma har yanzu bata nuna wata buƙata na kawo ƙarshen yaƙin ba. Sai wancan munafuncin da take yi a ƙasar Masar, domin munafunci za a kira shi. A can sun ki amincewa, a nan kuma suna amincewa. Ƙasashe 153 ne suka amince da buƙatar Majalisar Ɗinkin Duniya na kawo ƙarshen wannan yaƙi. Sai ƙasar Amurka kaɗai da ke amincewa. In dai har ya tabbata cewa sun yi imani da dokokin mulkin dimokuraɗiyya da ke cewa the majority carry the vote, to bai kamata a ce a jira wata ƙasa guda ɗaya ba in dai har ƙasashe 153 sun amince. Hakan ke nuna cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ma bata da amfani, kawai sun kafa ta ne domin su yi amfani da ta wajen juya ƙasashen duniya yadda suke so. Haka ma kotun hukunta miyagun laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato ICC, hukuncin ta baya da amfani domin babu ƙasar da ke amfani da shi idan ta yanke. Kawai sai dai tura kattun banza da suke su je su dawo su ɗumama kujera a biya su. Ƙungiyar mayaƙan ƙasar Lebanon sun yi kirarin cewa sun ƙaddamar da sabbin hare-haren soji a kudancin Isra'ila jiya Lahadi. Wuraren da suka ƙaddamar da wani hare-hare ya haɗa da wani guri da ake kira Auna, wani katafaren gini da sojojin Sahayoniya suka taru a cikinsa da ke kan iyaka. Har wala ƙungiyar ta kirarin cewa ta kai wasu hare-hare guda biyu a wani guri da Isra'ilan ke ihu da shi da ake kira da gonakin Sheba da suke takaddama a kai. Isra'ila na cewa gurin nata ne, Lebanon na cewa gurin nata ne. Mayakan ƙungiyar da sun shafa tsawon watanni suna musayar wuta da sojojin Sahayoniya akan iyaka, yayin da sojojin Isra'ilan suka yi alkawarin ci gaba da fuskantar mayaƙan, su ma kuma sun lashe takobin cewa babu gudu ba ja da baya in dai har ba zaluncin su ba ne ya kare. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Falastinu ta yi Allah wa dare da kuri'ar da aka kada a ƙasar Isra'ila kan yarjejeniyar amincewa da ƙasar Falastinu, inda ma'aikatar ta ce kasancewar Falastinu mamba ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma amincewa wasu ƙasashen duniya kan batun kafa ƙasar, bai kamata a ce an jira wani lasisi daga Benjamin Netanyahu ba. Wannan dai na zuwa ne a matsayin martani ga kuri'ar da Majalisar Ministocin ƙasar Isra'ila suka kaɗa kan batun kafa ƙasar Falastinu, inda take mai cewa dole ne a cimma wata yarjejeniya ta hanyar yin shawarwari kai tsaye. A farkon taron mako-mako da ake a ƙasar Isra'ila, Netanyahu ya bayyana cewa matakin ya zo ne bayan tattaunawa da ƙasashen duniya suka yi a kwanan nan akan batun haɗa ƙasar Isra'ila da ƙasar Falastinu a matsayin ƙasa guda ba tare da an ware wata ba.
Sai dai kuma ƙasar Isra'ila ta ƙi nuna amincewa akan kafa ƙasar Palestine, ta kuma ƙi nuna amincewa akan haɗe ƙasashen guda biyu. A yanzu dai ya bayyana ƙarara Isra'ila ba ta son Laraba kwata-kwata a yankin. So take ta kore su ga baki ɗaya, ya kasance ita kaɗai ke da iko da ƙasar, daga ita sai Yahudawanta. Amma kuma bana ganin hakan zai faru. Bana ganin ƙasashen Laraba su yi amincewa da wasu ƙasashen duniya. Sai dai kuma suke da uwa a gindin murhu. To Allah Ubangiji ya samu dace. Masu kallo na duka duka anan ne kawo ƙarshen labaran namu ne yau. Me za ku yi cewa dangane labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share na wannan bidiyon, sannan kuma na subscribe idan kuna kallon mu daga YouTube ne. Ku ba mu gudunmawar ku ta hanyar amfani da manhajar mu ta sai da data mai suna Bakori Data Sub domin samun ingantaccen data mai rahusa. Za ku iya sauke ta akan wayanku na Android ta hanyar garza zuwa Play Store. Masu iPhone kuma link ɗin website ɗinmu na ƙasan comment section. Ku ci gaba da kasancewa da ni a kullum domin samun ingantattun labarai akan kari. Ni na ku ba shi ke cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba.